Rundunar sojin ƙasar Iran ta mai da zazzafan martani zuwa ga ƙasar Isra'ila biyo bayan ƙazamin harin da ƙasar Isra'ila ta kai mata a daren jiya, da ya sanadiyar hallaka manyan kwamandojin sojojin ta guda huɗu da ma hallaka wasu daga cikin masu ilimin fasahar nukiliyar ƙasar Iran ɗin guda shida. Wanda a ƙasar Iran ɗin a yammacin yau ta harba makamai masu linzami sama da kimanin guda 100 da suka girgiza ƙasar Isra'ilan da ma kakkaɓo wasu jiragen yaƙin ƙasar Isra'ilan guda biyu. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo a ƙarshe domin jin cikakkun labaran. Biyo bayan ƙazamin harin da ƙasar Isra'ila ta kai ma ƙasar Iran a daren jiya Juma'a, da ya sanadiyar hallaka wasu daga cikin manyan kwamandojin sojojin yaƙin ƙasar Iran ɗin guda huɗu, har ma da shida daga cikin masu ilimin fasahar makamashin nukiliyar ƙasar. Lamarin da ya sa ƙasar Iran ɗin ta ci alwashi tare da lasan takobin mai da zazzafan martani zuwa ga ƙasar Isra'ila. Wanda a yammacin yau ƙasar Iran ɗin ta yi nasarar harba makamai masu linzami sama da kimanin guda 150 a faɗin ilahirin ƙasar ta Isra'ila.
Kama daga kan sansanin sojojin ƙasar na Isra'ila, har ma da tsibirin Golan Heights da ta mamaye na ƙasar Siriya, da wasu yankuna da ƙasar Isra'ila ta mamaye na Falastinawa.
Wanda a halin da ake ciki a yanzu a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da kawo muku wannan rahoto, ƙasar Iran ɗin na ci gaba da lugudan wuta a ƙasar ta Isra'ila, har ma ta yi nasarar kakkaɓo wasu jiragen yaƙin sojojin ƙasar Isra'ilan guda biyu, tare da nasarar kama matuƙan jirgin da suke cikin waɗannan jirage. Tuni dai malaman addinin ƙasar Isra'ila suka fara kira ga al'ummar ta Yahudawa da su haɗe kai su tunkari wannan yaƙi, tare da neman taimakon agajin gaggawa da ƙasar Amerika, wanda a ɓangaren ƙasar ta Amerika tuni dai ta ba da umarni ga sansanin sojojinta da ke yankin Gabas na Tsakiya da su kai wa ƙasar Isra'ilan ɗauki.
Shi kuwa ɓangaren Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, baya ga wannan ƙazamin hari da ya ba da umarni aka kai ma ƙasar Iran ɗin, da kuma mummunan martanin da ya biyo baya daga ƙasar Iran ɗin, wanda dama tuni dai rahotanni sun bayyana cewa ya shallake zuwa ƙasar Giris domin neman mafaka.
Inda aka ji shi ya fito a cikin wani takaitaccen bidiyo yana bayyana cewa wannan hari da suka kai ma ƙasar Iran ɗin da sanin ƙasar Amerika, sun yi hakan ne domin dakatar da ƙasar Iran ɗin daga mallakan makaman nukiliya, wanda bayan kai wannan farmaki yanzu ya rage ƙasar Amerika da ta ɗauki matakin da ya dace a kan ƙasar Iran ɗin game da mallakan makaman nukiliya.
Shi kuwa ɓangaren shugaban ƙasar Iran ya yi ƙarin bayani da cewa
wannan munanan hare-hare da ƙasar Isra'ila ta kai ma ƙasar Iran ba za su taɓa tafiya a banza ba, kuma za su tabbatar da cewa ƙasar Isra'ila ta ɗanɗana kuɗanta a wannan hari na sakarci da suka kai ma ƙasarta, wanda ya ce bayan hallaka kwamandojin yaƙin su, shugaban juyin juya halin ƙasar Iran ɗin Ayatollah Khamenei ya yi ƙarin bayani da cewa dukkan wani jami'in soja da aka hallaka ma ƙasar Iran ɗin tana da wani wanda yake a shirye yake maye gurbinsa, kana ya shiga filin daga domin ci gaba da yaƙar maƙiya, wanda a ƙarshe ƙarin bayani da cewa za su ci gaba da ɗaukan mummunan matakin ramuwar gayya kan ƙasar ta Isra'ila har sai ya kai ga tayi da na sanin wannan hari da ta kawo mata.
Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News domin ci gaba da samun sababbin labarai game da wannan yaƙi da aka fara fafatawa tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Iran.